Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Muna da ƙarfin da za mu ɗauki makami, a cewar 'yan Shi'a. Ƙungiyar 'yan Shi'a reshen yankin Yarbawa na kudu maso yamma sun bayyana cewa suna da yawa da ya kai miliyan 30 a Najeriya, don haka suna da ƙarfin gwiwar da za su iya ɗaukar makami. Mai kula da tsare-tsaren Shi'ar a yankin Yarbawan, Muftahu Zakariya ne ya bayyana haka ga manema labarai, inda ya ce suna kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Kaduna da su saki shugaban ƙungiyar, Sheikh Ibrahim Zakzaky. Ya ce duk da suna da ƙarfin iya ɗaukar makamai, amma sun zaɓi hanyar da shari'a ta tanadar wajen cimma burinsu. Muftahu Zakariya ya ƙara da cewa kuma duk abin da ya faru da shugaban nasu, Shugaba Buhari ne sila, don gwamnati na da shirin kashe shi a gidan yarin Kaduna. Dakarun sojin Najeriya sun samu gagarumin nasara kan 'yan ta'addan Boko Haram da ƙungiyar daular ISWAP a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala ta jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya. Hedikwatar Tsaron Najeriya ta sanar da hakan a shafinta na Twitter da safiyar ranar Laraba, 17 ga watan Yuni shekarar 2020. Sanarwan ya nuna sojojin sun hallaka 'yan ta'adda 13 a ƙauyukan Kusumu da Warshale da suke ɓoye. Kazalika, dakarun sun ceto mata da yara da wasu muggan makamai daban-daban daga hannunsu. Sojojin sun samu nasarar ceto mutane 32, mata 16 da yara 16 daga hannun 'yan ta'addan. Jawabin da hukumar ta fitar ya bayyana cewa, yayin da aka ƙara ƙaimi wajen wargaza 'yan ta'adda a arewa maso gabas da arewa maso yamma, 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP sun saduda yayin da suka gamu da wutar rundunar Operation Lafiya Dole. Da safiyar ranar 14 ga watan Yuni, dakarun sansani na 11 da ke ƙaramar hukumar Gamboru Ngala na jihar Borno sun share ƙauyukan Kusumu da Warshale inda 'yan ta'addan ke ɓoye kayayyakinsu. Haka zalika, sojojin sun share garuruwa da dama inda suka yi artabu da 'yan Boko Haram. Bayan arangaman, sojoji sun hallaka 'yan Boko Haram 13.